Cikin rayuwar al'umma. A yau shirin namu zai tattauna da baƙo na musamman wanda zai gabatar mana da kansa ga ku masu kallon mu domin ku ji da wa muke tare. Ciyaman, barka da rana.
Barkanki da rana, Hajiya, ya yau?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah, sannu da zuwa.
Yawwa, masu kallon mu za su so ka ɗan gabatar musu da sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana da farko, sunana Khalid Muhammad Abubakar, manajan darakta na kamfanin taki na Hamdan Fertilizer Nigeria Limited. Masha Allah.
To ranka ya daɗe, kamar za a kai shekara nawa a wannan sana'a?
To, alhamdulillahi, shekaru ne masu tsayi ana wannan gwagwarmayar. Eh, duk yanda za a faɗa sai dai a kintata a faɗa, tunda ba rubutawa aka yi a dakon cewa ga lokacin da aka fara ba, amma dai an ɗau shekaru masu dama a ciki insha Allah.
Ka taɓa wata harka ne, kuma me ya ja hankalinka ka dawo ɓangaren harkar taki?
To, alhamdulillahi, abubuwa da dama an yi buge-buge na rayuwa, na gwagwarmaya na rayuwa da yawa, faɗi tashi. To, kowane ɗan adam da inda Allah yake ajiye mai abincinsa. To kuma Allah ya kaddara muna da abinci a cikin wannan sabgar, to kuma shi mun shiga muka jarabawa, kuma cikin ikon Ubangiji aka yi achieving, aka samu abin da ake fata. Sai fatan Allah ya ƙara buɗe kuma.
To masu kallon mu za su so kai musu cikakken bayani, duk da dai in aka ce taki kowa ya san wani sinadari ne da ake amfani da shi a harkar noma. To amma masu sauraro za su so, tunda mun zo gidan abun, a ƙara mana bayani dalla-dalla akan menene ma shi kansa taki.
To yauwa, shi takin zamani wanda ake kiran shi fertilizer kenan da turanci, iya da bambanci da normal taki namu wanda ake kira manure, kamar takin Hausa kenan. To shi wannan ya zo da abu ne na zamummunuka da yawa, tunda yanzu dole rayuwa ta koma yanzu in ba karatu kake ba ɗan kasuwa, in ba ɗan kasuwa ba ma'aikacin gwamnati, in ba ma'aikacin gwamnati ba to manomi. To dole a rayuwa dai ɗan adam ya zamanto cikin huɗun ɗayan nan. To shi muka zaɓi wannan fannin na harkar taki don mu bunƙasa wa manomanmu da shauran 'yan uwanmu da suke karkara da wanda suke cikin birnin suka ɗauki abin sana'a, don mu ƙarfafa musu gwiwa. To shi sa a cikin yardar Ubangiji ma muka samar da wannan kamfani na Hamdan Fertilizer Nigeria Limited.
Ya kake ganin kamar bambancin shi wanda ka faɗa da kuma wannan na zamani?
Eh, to akwai bambanci da yawa, tunda aka ce takin zamani aka ce kuma ordinary taki, dole za a samu bambanci. Ko a ilimance ko a aikace za a samu bambanci.
Ya yanayin karɓuwarsa?
Ya alhamdulillahi, wannan sai dai manoma ne za su iya faɗar ya yanayin amsuwar takin Hamdan Fertilizer yake. Saboda yanzu duk yanda za ka fito ka ce takin Hamdan kaza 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 kaza, so kai mai siyarwa ne, amma wanda ya gwada ya yi amfani da shi, to shi ne zai iya baka labarin cewar ya ingancinsa yake koya wannan. To alhamdulillah, wannan manoman ya kamata a samu a interview da su, su za su faɗi ya yanayinsa yake insha Allah. Amma mun san mu daga ɓangaren mu insha Allah mun tsaya mun yi karatu, mun shiga lab, mun yi aiki a kansa insha Allah, mun samar da sinadarai masu kyau da za su taimaka wa gonakinmu da fadamunmu da kuma dai yanda ake harkar tafiyantar da shi. Muna samar da NPK 20 10 10 15 15 27 13 13, duk muna samar da shi. To alhamdulillah, kuma ko ina lungu da saƙo na Najeriya da wajen Najeriya, ko ina muna kai shi.
To ranka ya daɗe, yaya ake samar da takin? A ina kuke haɗa shi? Kuna samo shi ne daga wani guri na daban ko kuwa ku kuke haɗa shi?
To alhamdulillahi, in aka ce akwai producing, production, akwai kuma on production. To mu anan kamar muna samo kaya ne, tunda mu anan muna da ƙarancin raw material ɗin da muke samun shi a ƙasa da kuma sauran wanda ake odar sa. To more especially gwamnati tana yin odar sa, mu kuma tana ba masu kamfuna, tunda ba a nan gida ake yin sa ba kamar urea. Urea shine ake samar da shi a gida, amma more especially NPK ana yin odar sa ne daga waje. So more especially in gwamnati ta yi odar sa, mu kuma za mu je mu siya mu kawo kamfanin mu, kuma mu packaging ɗinsa mu ɗura a cikin buhunan mu, mu sealing ɗin shi, kuma mu raba ga 'yan kasuwa.
To, a gefe guda al'ummar gari suna, ko kuma in ce Najeriya, suna kukan cewa abinci yayi tsada yayi tsada. Su kuma in ka koma ɓangaren manoman, a tattauna da muka yi da su, suna kukan cewa taki ne matsalar, shi ya jawo tsadar abinci. Me za ka ce a nan gaɓar?
To gaskiya matsalar ba duk daga nan take ba. Manoma suna kukan cewa taki yayi sauƙi. To alhamdulillah, a wannan gaɓar muna da abin cewa, more especially mu masu harkar sai da taki.
Kuma harkar sai da abinci, ko ba ma cikin ta dai, mutum iya siya, iya sanin halin da ake ciki. Alhamdulillah, a wannan gabar ba za a ce abinci ya yi tsada ba, ba za kuma a ce taki yanzu ya yi sauƙi ba. Duk da dai gwamnati ta yi iya nata ƙoƙarin a ɗan wannan gabar, an ɗan samu ɗan sauƙin takin, amma dai an so a ce ya fi haka in aka kwatanta da kwanakin baya, tunda kwanakin baya taki ana sayar da shi har 80,000, har na 50,000, har na 20,000, duk akwai kala kala ne, daidai ruwa daidai tsaki, daidai ƙarfinka, daidai abin da za ka yi deciding a kan shi. To alhamdulillah, gwamnatin ta shiga, an dan samu ragi, mu especially kamar urea. Urea sati 4, 5, 6, wata 2 da ya wuce ana sai da urea 50,000 ba kaɗan. Yanzu a doron kasuwa ana sai da urea har ƙasa da 40,000. Kin ga gwamnati ta taka rawar gani, an dan samu sauƙi, duk da dai yanayin odar abincin da gwamnati ta yi, an dan samu karayar manoman hisa. To mu especially manoman wasu duk suka yi fushi, saboda gaskiya asarar da ake, ba za su iya noman a wannan kadamin ba. Ga takin ya tsada, ba ma matsalar takin ba ce, inda ma ana siyan abincin, to mu especially manomi taki ba zai mai tsada ba. To rashin siyan shi yasa yake ganin kamar harkar noman ta mutu.
To me yake kawo kake ganin ba a siya?
To saboda abin da yasa gwamnati ta yi odar abincin, shi kuma kaga tun da gwamnati ta yi odar abinci na gida ba zai tasiri ba. Magana ta gaskiya kenan. Kowane kala gwamnati ta yi odarsa ta kawo, to kaga na gida ba zai tasiri ba, tun daga na waje, na wajen ma especially ana kawo shi ma iyafin na gidan sauƙi. To kaga dole na gida ba zai wannan ba, sai kai kayan kasuwa ma a kisiya. To amma a ce da an bar na gida, gida ta ciyar da kanta, muna da har ƙasar noma, za mu iya noma kayan da mu ciyar da kanmu, ba ci ma zaune ba ne kamar yadda ake faɗa. Arewa za ta iya ciyar da kanta na shekara 10.
To amma ya kake ganin al'umma su suna ta murna cewa an buɗe boda ana shigo da abinci, saɓanin a lokacin baya da aka rufe boda abinci ya tsada ne?
Masu iyali da wanda ba su da iyali, wanda suke ne yi sama da mutum 200, kuma da Allah suka dogara, da nan suka dogara.
Masha Allah.
Yanzu kina ganin kwana 2 ba aiki ba, saboda kasuwar an shiga wani yanayi, amma da kullum a cikin aiki yake.
To ya tasirin ayyukan ku suke da wannan ƙarancin wutar lantarki da ake fama?
Mu ba mu da damuwa da wata wutar lantarki, ko da wuta ko ba wuta, mu za mu yi aikin mu.
Injinan ku ba su amfani da wutar?
Suna amfani da wutar lantarki, in babu za ka jira ai wuta ta zo.
Ya kuke yi?
Muna zuba mai ne mu tashi inji mu yi aikin mu.
Akwai riba haka?
A'a, inda ba riba za a yi, hajiya? Akwai riba. Kawai fatan mu Allah ya zauna da ƙasar lafiya, a koma komai ya koma ya ci gaba kamar normally, kamar da. Insha Allah. Tunda an ce wai ci gaban mu ya ƙari jiya ne, ko wai a koma baya, to mu yanzu bayan muke nema mu koma.
To
Yanda muka baro a baya mu koma shi din, to normally ne za a zauna a rayuwa.
Ya level ɗin capacity ɗin production ɗinku kuma, misali kamar ton nawa wannan kamfanin naka yake samarwa?
To akalla ƙasar tunda kaga actually ba zo muke mu ce yau za a yi tan kaza, za a yi tan kaza, ko ya danganta da yanda mutane suka sa oda. In muna da time za a yi musu, buga musu aikin su, a sallame su. In aiki ya kai mu cikin dare ko ya kai mu gobe, duk za a aiki, amma ba wani actually kawai mu ce ga wai adadin tan da kamfani yake samarwa kullum.
Ya yanayin karɓuwar kayan ku?
Alhamdulillah, kayan mu ya karɓi. Kowace kasuwa ka zagaya zaka ta, inda ana harkar taki, in dai aka samu dan taki ka ce mai takin Hamdan, zai gaya ma na san shi ko ina mu'amala da shi, ko da ban taɓa sayar da shi ba.
To ya
Ko manoma ka je ka tambaye su ka ce ya yanayin ingancin takin Hamdan yake, kowa zai gaya ma daidai gwargwado.
To abin ya Kano ko ya faɗa da zuwa?
A har wajen Najeriya, har wajen Najeriya duka, Kamaru, Chadi, Nijar, duk muna kai musu. Na'am.
Akwai wasu rassan da kuke?
A nan dai shine rassan kawai, a dai kawai kwastomomi kuma wanda suke sa oda kuma a ɗora musu.
To me zaka wani albishir za ka yi manoma game da wannan takin naka?
Alhamdulillah, muna jan hankalin manoma na rani da na damuna, tunda yanzu muna season ɗin damuna ne, to su zo su jarraba takin Hamdan Fertilizer. Insha Allah riba ga masiyi ne, kuma riba ga manomi ne. Shine iya abin da mu iya ce musu, su zo su jarraba, ya akwai sauƙi, akwai inganci.
Sannan ka ce Ka ce
In ka ga wani abu na ba daidai ba, akwai website ɗin mu a jikin buhunmu da lambar wayar mu, ka nemo mu. A koda yaushe masu bibiyar kwastomomi ne, mu ji korafin su. In ka ga wani abu na ba daidai ba, ko ka siya kana tunanin ba shi ba ne, ka gaya mana, za mu bibiya. In ma wani ne yayi rubagen kayan ya kawo, za mu bibiya. Amma kayan mu, insha Allah, kayan mu za a gan shi da ingancin sa da kyansa, sai an jarraba hakan sannan ƙwarai.
Kamar su masu harkar nagogin, ya za a yi, ya za ka kwatanta masu kallon mu kayan ku da in sun gani za su iya gane ba naku ba ne?
Eh to, kana ganin kayan mu daga buhun ma kawai zaka taba, zaka tabbatar da dinki da kuma ingancin kayan. Kana taba shi zaka tabbatar wannan eh Hamdan kake amfani da shi. Kana taba shi kuma zaka ga wannan Hamdan ne, ba Hamdan ne kake amfani da shi. Tunda ana samun irin wannan, mutum ya zai ɗauki kayan ka ya yi ribagen shi, yawwa. Wanda ana samun wannan issue din, kuma muna ƙoƙari mu ga mun kawar da wannan abun.
To game da irin ƙungiyoyi da kamar na ƙasashen waje da suke zuwa suke siyan Takuna haka da sauran kayan noma suke raba manoma. Me za ka ce musu game da kamfanin?
To alhamdulillah, duk wannan suna tuntuɓar mu, wasu a daidaita, wasu kuma haka sun haka, tunda abubuwan da faɗi, kuma suna zuwa wajen sama ne su je su yi dictating ɗin abinsu. To alhamdulillah, amma duk wanda ya zo wajen mu, ƙofar mu a buɗe take, kuma za mu anshe shi hannu bibbiyu, kuma za mu yi mu'amala da shi cikin aminci.
Ko adadin
Kuma muna maraba da shi, ko waye shi, ko a gida ko a wajen Najeriya.
Sai ki tallata mishi.
Duk adadin kayan da ake buƙata a gurinka za a iya samun su in dai na taki ne.
Insha Allah. Insha Allah.
To yanzu
In dai na kamfanin Hamdan Fertilizer ne, ko adadin tan nawa kake so za ka samu.
To ga masu wanda suka iske, duk da dai ba baƙo bane wannan kamfani, an san shi kuma mutane suna mu'amala da takin sosai, amma ga wanda ya iske wannan program ɗin naka yanzu, ya za a iya same ka in ya sha'awar ya zo ya ƙulla harkar kasuwanci da kai? Za ka ba shi adireshi, lambar waya, inda wasu shafuka da kuke amfani da shi.
Eh to, ko ta ina mutum yake so, mu dai muna cikin garin jihar Kano, a ƙaramar hukumar Ungogo, a nan muke, kamfanin mu yake. Nan number 18 a Galawa. Muna da website, in ka duba za ka yi searching ɗin mu Hamdan Fertilizer a TikTok, a Facebook, a Instagram. Haka Gmail ɗin mu a ta wannan Instagram ma duk za ka same mu, Hamdan Fertilizer Nigeria Limited. In kai searching duk za ka same mu.
Sai lambar waya.
Da akwai kuma lambar waya wanda aka samu shi producing manager, 08060 11 10 48. Insha Allah in ka bibiye shi a wannan lambar za ka samu a koda yaushe. Inda ka mai magana ga abin da ke nema, in Allah da abin da ya zauna ne a tattauna, za ka same shi. In abu ne na shawara, ƙofar mu abu da ke duk za mu ansa insha Allah.
Masha Allah.
Sai ki closing. Ya sunan shi?
To masu sauraro da kuma kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kaya da wannan manaja na kamfani, wato Khalid Muhammad, shugaban kamfanin Hamdan Fertilizer, wato ingantaccen taki da ake amfani da shi domin samun abinci mai kyau mai kuma inganci. Da fatan za a jarraba wannan taki domin a gane ingancinsa. Sai kuma Allah ya ƙara sada mu a cikin wani sabon.